الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Yau yana gaya mana a cikin Ruhul Adab, la ta'alu judaka
نعم، بنيل الإرفان.
bi nailil irfan. Karka taƙaita ƙoƙarinka na neman ma'arifa, kar ka taƙaita ƙoƙarinka na neman ma'arifa. In ka yi tarbiyya, ka yi wusuli, da farko mutum sufi yake zama sai ya shiga ɗariƙa, yana sufin na yana ɗariƙa, yana sufin na yana ɗariƙa har ya shiga tarbiyya. Tun ya tarbiyya sai ya zama wasili, ya zama wasili kuma daga nan ne zai nemi hanyar ma'arifa kuma na neman irfani. Kar ka taƙaita ƙoƙarinka na neman ma'arifa.
إذا ترى عجيب قدر الرحمن.
Idan ka yi haka za ka ga mamakin zamowan Ubangiji yana kusa da komai. Wa nanu aqrabu ilayhi minkum walakin la tusiruna wa nanu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Aha.
يظهر من شيء على شيء لدى شيء وقبله وبعد سرمدا. يظهر من شيء على شيء لدى.
Ubangiji yana tajalli akan kowane abu, min shay'in ala shay'in, akan kowane abu daga kowane abu.
شيء وقبله وبعد سرمدا.
Wa qabl kamun ka ga wani abu sai Ubangiji ya tajalli akan wani abu, kamun nan ko bayan ka ga abu. Kuma dai har abada Ubangiji shine yake tajalli akan komai. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, Allahu nuru samawati wal ardi. Wato za ka gane tajallin Ubangiji akan komai.
وإن رغبت في ازدياد الإيمان فتب نصوحا أرد فلا إحسان. وإن رغبت في ازدياد الإيمان فتب نصوحا أرد فلها إحسان.
Aha. Nasi. Aha. Idan
فتب نصوحا.
farko dai.
نعم. وإن رغبت في ازدياد الإيمان.
Wa in ragibta fi ziyadil iman, domin mutum kullum yana neman ƙarin imani akan ma'rifa, ka samu ƙarin imani. In ka buƙaci, in ka yi kwaɗayin ƙarin imani, wato nasuhan, ko yaushe ka zama kana da tuba, tuba wanda daga komai, wardifana ihsan.
نعم.
Bayan ka tuba to kai kyakkyawan abu tsakaninka da Allah, kai da kyakkyawan abu tsakaninka da bayin Allah. Shine al-ihsan, an ta'budallaha ka annaka tarahu. Saboda zaka bauta Allah kamar kana ganin sa, in baka ganin sa ka tabbata shi yana ganin ka. Kuma wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah yana ce ku kyauta tsakaninku da Allah, ku zama maqam, ku koma maqamul ihsan. Ku kyauta tsakaninku da bayin Allah, ku zama masu kyauta. Allah yana son masu kyautawa.
لا تبغضن مسلما لا تغضبي إلا لهتك السرعة مهذبة.
Muhaddabi.
لا تبغضن مسلما.
Kada ka yadda ka ki musulmi, wato kar ka yadda kai gaba da musulmi, kar ka yadda ka ki musulmi.
لا تغضبي.
Kuma ka ji wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani da ya zo wajen manzon Allah ya ce masa, yi min wasiya, kai min wasiya ya rasulullah. La taghdab, la taghdab, la taghdab.
نعم.
Kar ka yi fushi, kar ka yi fushi, kar ka yi fushi. Aha.
إلا لهتك شرعة مهذبة.
To sai dai an yadda in kaga an keta shari'a, an yi abin da ba shi da kyau cikin shari'ar musulunci, to nan kam za ka bayyana fushinka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' bi lisanihi, fa in lam yastati' bi qalbihi, zalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga mummunan abu an yi to ya hana da hannunsa, in hukuma ne shi, ko kuma shi mai gida ne shi, ko kuma malami ne na almajirai, to wannan zai hana da hannunsa. Idan ko ba zai yi hanawa da hannunsa ba, to ya hana da bakinsa, shi abu kaza ba shi a daina, abu kaza ba shi, in ana yi Allah zai kaza, in ana yi abu kaza zai same ku in kuna yin kaza. Ka tsoratar da mutane, ka hana su aikata aiki mai muni da bakinka. Idan ko in kai haka ma za a kama ka je kulle ka wani wuri, to sai ka ki abin da zuciyarka, wato iyakar raunin imani kenan. Amma in baka hana da hannu ba, baka da iko. In baka hana da baki ba, baka da iko. In baka yi da zuciya ba, to shikenan ka kai ƙarshen imani kenan.
إلا لهتك شرعة مهذبة.
Kar ka yi fushi sai dai an ce ta shari'a.
لازم قيام الليل جوع المعدة أكل الحلال الشرك أيضا عدة.
Aha.
لازم قيام الليل.
Kuma kar ka yi rabu da qiyamul layli, ka rizimci ai qiyamul layli, sallan dare. Aha.
جوع المعدة.
Jawi ilma'ida, kuma ka sa wa hanjin cikinka yunwa, kar ka riƙa ƙoshi kullum.
أكل الحلال الشرك أيضا عدة.
Wato cin halal wato yana taimakon ɗan adam a cikin aikata ayyuka masu kyau.
ونافح الإخوان واسم الصاحب على المروءة من الأقارب.
Aha.
ونافح الإخوان.
Wa?
ونافح الإخوان.
Wa nasi ikhwana, ka zama yi wa ƴan uwa nasiha.
واسم الصاحب.
Wasu murtahibi, ɗan uwana, ka lazimci kawaici akan yawan surutu.
على المروءة من الأقارب.
Wa sahibi, kuma ka abuci alal muruwati, ka zama abokin mutane masu kirki, domin idan ka haɗa kai da mutanen banza za ka koyi halin banza, za ka aikata halin aikin banza. In ka haɗa kai aboki da mutanen banza, kar ka yi aboki da mutanen banza.
والمرء في دين قرينه الحميد إن صالحا فصالح وإن له.
Wani yahin jiko. To.
والمرء في دين قرينه الحميد.
Ya zo a cikin hadisi: almar'u ma man ahabba, almar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai zama cikin addinin abokinsa na kud da kud. To lallai ka dubi wanda ya kamata kai aboki din da shi don ka samu halin nasa, kai irin halin nasa. Kuma malamai sun ce kai aboki da wanda, kar kai aboki da man la yunhika haluhu wala yadulluka ala allahi maqaluhu. Masu hikima sun ce duk mutumin da kai aboki da shi ba zai zaburar da kai cikin bautan Allah ba, to kar kai aboki da shi. Duk abubuwan da za ka yi da shi maganarsa ba za ta ja ka zuwa ga Allah ba, kar kai aboki da shi. Wato mutumin da a halinka zai sirge, halinsa zai sirge ka zuwa ga Allah, kai aboki da shi. Mutumin da maganarsa za ta ja ka wajen Allah, kai aboki da shi. Amma duk mutumin da halinsa ba zai ja ka wajen Allah ba, zai tura ka baya ne, maganarsa ba za ta ja ka wajen Allah ba, za ta tura ka baya ne, to kar ka aboki da shi.
إن صالحا فصالح وإنه.
Domin idan ka aboki mutumin kirki, to ga za ka zama mutumin kirki.
إن صالحا فصالح وإنه.
Idan ka aboki shi, in salihi ne, kai ma za ka zama salihi, kamar da yadda in ka aje ruwa a jikin wuta, nan da nan ita ma ruwan ma zai juye ya zama wuta, ya ta ƙona mutane saboda wa in yahin.
تذكر الميزان نشر السخط ما في الجحيم من دوام الأسد. تذكر الميزان.
Kar ka sake ka tuna fa duk abin da kake faɗa da abin da ake kai kake aikatawa za a auna shi ne a lahira cikin mizaninka. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa amma man sabal mawazinuhu fi ishatin radiya wa amma man sabal mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Idan aikinka yayi nauyi akan mizaninka, to za ka zama dan aljanna. Idan aikinka yayi rashin nauyi a cikin a lahira, to zai tura ka a cikin wuta, Allah ya kiyaye.
نشر السخط.
Kuma ka riga tuna mizani, za a auna kaya, za a auna aiki, za a auna magana. Kuma ka tuna za a raba takardu a lahira. Wa man wuta kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wanda aka bai takardarsa ta hannun dama, to hisabi zai masa sauƙi. Fa man wuta kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umuru kitabiya. Zai yi daɗi yana nuna mutane, ni dai na karɓi takarda da ku gani ma na karɓi takarda da ni da na ce abun yana da wahala, amma gashi na an ba takarda an sallame zuwa ga aljanna. Wa man wuta kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umuru kitabiya. Wanda ko aka bashi wa man wuta wara zari fa zai tsufu boran wa salla sa'ira. Amma duk wanda aka bashi littafi da hannun hagu, to wannan za a kona shi, zai shiga wutar kenan, Allah ya kiyaye.
ما في الجحيم من دوام الأسد.
Ka riga tuna abin da yake cikin jahannama, a'udhu billahi, na bakan cikin da ba su da iyaka. Idan mutum ya mutu, la ya mutu biya wa la ya haya, ba zai mutu ba balle ya mutu, kuma ba zai rayu kyakkyawar rayuwa ba, a'udhu billahi, ne wutan jahannama.
وفي الجنان من حسان الحور
Ka riga tunanin lahira, in ka tuna wuta tana da azaba mara iyaka, ka tuna aljanna kuma tana da daɗi mara iyaka.
من حسان الحور.
Mata masu kyau suna aljanna.
مع الجوار ما حسان الدور.
Da yan mata da kuma kyawawan gidaje a lahira. Malamai suna cewa da lahira ce aka gina ta da ginin bani-bani ko ginin ko zana ko tsangaya, amma lahira za ta dawo ne ba bakin ciki ba wahala, amma cikin gidajen bani-bani ne, cikin gidajen tsangaya ne, cikin gidajen zana ne, amma za a dawama. Da ya kamata a nemi lahira a bar duniya, ko da an gina ta da zinariya da azurfa, tun da za a yi rashin lafiya, za a yi bakin ciki, za a bar duniya.
ودم على مكفرات آكدها صلاة هذا القسم.
Zambi. Kace ka dawama kuma akan dukkan abubuwan da kaji suna yafe, suna sa mutum ya samu a yafe masa zunubinsa, to ka dawama ka lizimta ka riga yin abubuwan da za su sa a yafe maka zunubinka. Badum ala mukaffirati zambi azamuha salatu hadha al-qudbi. Wato abubuwan da suka yi maganin zunubi, suka fi yayewan zunubi, babu kamar salatul fati, salatin da wannan qurbi ya kawo mana to Tijani, babu kamar salatul fati a yawan sa. A shi Ibrahim ya ce abubuwan da duk suka kamata bayan Qur'ani ba kamar salatul fati, ka riƙa yin ta da lissafi, lazimi da zuwa kenan, ba lissafi ba iyaka ba lokaci, kullum kana salatul fati. To duk wanda ya zama haka, to alamar ina da babbar rabuwa lahira. Allah ba babbar rabuwa lahira.
منها المصبحات صبحا ومساء حكاية الآذان عاد أيضا ذات.
Yana daga cikin abubuwan da suke kanka da zunubi
منها المصبحات.
Musabba'atul ashr, safe da yamma.
حكاية الآذان أيضا ذات.
Haka kuma illa dan yana kiran sallah ka kwaikwaye shi, nan ba yana yafe, yana sa mutum a yafe masa zunubansa. Annabi ya yi umarni in ana kiran sallah ku riga faɗin abin da ladan din yake faɗi, kuna kwaikwayonsa. Wannan kuma ga samun lada ga kuma hikima. Samun ladan ne ga ladan nan da yawa. Hikima kuma idan ka kwaikwayi ladan din wajen kiran sallah, in an jawo za ka sai an yi kiran sallah kuwa? In ka kwaikwayi kuka tare, ai ba za ka tambayi wani daga baba ya ko an yi kiran sallah lokaci yayi, ka huta da wannan, kai ka san lokaci ya har ma ka yi kiran sallah tare da ladan.
أنواع أذكار أتت في المذهب صلاتنا على الرفيع المنسي.
Da dai zikirori da yawa sun zo a cikin ɗariƙar Tijjaniya, addu'o'i iri-iri, kamar yadda nace muku salatul fatih ɗin nan, akwai salatoci da yawa wanda suke ake yin su a cikin wannan ɗariƙa. Akwai jauhara, akwai yaqutul haqa'iq, akwai dai salatoci masu yawa sun zo a cikin wannan ɗariƙa.
صلاة تسبيح وتسبيح كذا تدبر القرآن راء ما خذا. صلاة تسبيح.
Ga kuma salatul tasbihi, sallar da manzo Allah ya koya wa amminsa Abbas. Salatul tasbihi su ne sallah da ake karaka guda huɗu, an yi kabbara, a karanta Fatiha, sannan a karanta subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah akbar sau 15, an yi ruku, an yi tasbihin ruku wace subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar sau 10. In an dago daga sallallahu alaihi wa sallam, rabbana wa lakal hamdu, karanta subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar sau 10. In an yi sujjada, an yi tasbihin sujjada, a karanta subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar sau 10. In dago an zauna a zaune, a karanta subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar sau 10. In an sake sujjada, an yi tasbih, a karanta sau 10. In an dago za a tashi, sai ɗan dakata, a karanta guda 10. In an miƙe, a karanta Fatiha, a karanta sura, a karanta 15. To kullum in an karanta Fatiha, a karanta sura 15 za a karanta, amma duk sauran canji goma goma ake karanta, kai samu raka guda huɗu. Allah zai yafe maka zunubinka na kuskure da na ganganci da ƙarami da babba da na da na yanzu.
وتدبر القرآن راء ما كذا.
Kuma ka yawanta Alqur'ani, kuma kana tadabburi, kana kula da abin da Alqur'ani ke faɗa maka. Ra'il ma kaza, ka kiyaye makaman Alqur'ani.
ركعتان خفية نقل الخطى إلى المساجد.
Yukaffiru al-khata.
وركعتان خفية.
Kuma ka samu wani lokaci in kana da alwala ka riƙa sallah raka biyu a ɓoye. Wa naqlu kuda ila masajid, haka tafiya tsakanin gidanka da masallaci yana kankare maka zunubi, yana kankare maka zunubinka. Ila masajid yukaffiru al-khata, shi ma yana kankare zunubi. Waɗansu mutanen Madina da sun sahabbai sun yi shawara za su sai da gidajensu su zo su yi gida kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, a'a, ai can gidajen naku da suke nesa ɗin nan, ai kuna samun lada mai yawa, kowace kafa ka daga za a rubuta maka lada, a yafe maka zunubi, a daga darajar har ka zo masallaci, in kana komawa ma haka. Amma in kun sai gidaje kusa da masallaci, ai wannan ba zai yawa kamar yadda yake nesa ba. To shine tafiya zuwa masallaci yana kankare zunubi.
كذاك إسباغ الوضوء وقضي وما كذاك داء حاجة به.
Aha.
كذاك إسباغ الوضوء.
Kazaka haka iswabul wudu'i, haka cika alwala lokaci mai sanyi, kai alwala lokacin da kowa ke ta kai ya kamata wannan sanyi mutum ya taimama, kai kuma kai alwala a wannan lokacin yana kankare zunubi. Wa gud a'ma, haka jagora wa makaho yana kankare zunubi.
كذاك داء حاجة به.
Haka kuma mutumin da ya zo wajenka yana neman biyan buƙata, ka biya masa buƙata, shi ma yana kankare zunubi. Man qada hajata mu'minin qada Allahu lahu hajat. Duk wanda ya biya buƙatar mu'mini, Allah zai biya su bukatunsa na lahira.
وعد موج البحر فكرة مكافحة الإخوان فكل مختلفة.
Aha.
وعد موج البحر.
Ka ya zama kai ta tunani kamar za ka iya kidaya ƙwayoyin ruwan teku don tunani.
مصافحة الإخوان.
Haka kuma musafaha da ƴan uwa lokacin wazifa ko lokacin sallah.
وخذ مختلفة.
Wa kun kama wannan duka ya zama ka farauci wannan, ka samu ka ajiye cikin iliminka, kana ya zama kana aikatawa. Dan abin da ake so mutum ya sani, idan mutum ya sani ya kiyaye, mutum ya kiyaye ya aikata, shine ilimi. Da farko ilimi, abin da ake so ilimi, ka san gaskiya. In ka san gaskiyar kuma ka gaskata gaskiyar, in ka gaskata ta kuma ka aikata gaskiyar, shine ilimi gaba ɗaya. Babban gaskiya dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka san shi, ka gaskata shi, kuma ka aikata abin da yake ka aikata, na yi ko na bari, shine babban sanin gaskiya. Wallazi ja bi sidqi saddaqa bi ulaika hum muttaquna.
وأمير شخص رمضان صوم وقائم فيه محاجرنا.
Samiru shakkin, da mutumin da ba da wurin zama, ka ba shi wurin zama, ba haya ba, ka ba shi wurin zama, ko ka ce masa har zuwa iyakar rayuwanka, yana ba da ina sa a samu lada. Aha.
رمضان صوم.
Ramadan samu, haka azumin Ramadana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ji ya hau minbari yana ce amin, ya sake ce amin, ya sake ce amin. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, mun ji ka ce amin, mun ji ka sake cewa amin haka uku. Yace eh, Jibril ne ya zo ya faɗa mini ce duk wanda watan Ramadana ya same shi bai yi ayyuka wanda za su shigar da shi aljanna ba, in ya shiga wutar ma ya tafi da nisa. Sai na ce masa amin. Duk wanda ya tadda iyayensa bai musu aikin da zai kusatar da shi aljanna ba, ya kan yi musu aikin da zai kai shi wuta, a ni a wutan ma ya yi nisa. Sai ya sa na ce amin. Aha.
وقائم فيه محاجرم.
Wanda yake qiyamul layl cikin watan Ramadana, Allah zai yafe masa zunubansa. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.
حج وعمرة وفطر الصدقة وحل مال يوم تلك الصدقة.
Sarika ne.
نعم.
Kace me?
حج وعمرة.
Zuwa haji da maimaitawa, haji dai guda ɗaya shine wajibi, in ka sa ya koma ka maimaita ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam man hajja wahidatan faqad adda farda, wa man hajja thaniyatan faqad da'ina rabba, wa man hajja thalithatan harrama Allahu wajhahu minan nar. Sai Ibrahim da ya karanta wannan ya ce, na san wani mutum Tunda annabi ya ce in kai haji guda ɗaya ka ba da farilla ka kenan, in ka haji haji na biyu ka ba Allah bashi kenan, in kai haji na uku Allah zai haramta wa jikinka wuta. Yace na san wani mutum tun da ya haji na uku har yanzu baya jin zafin wuta. Na zamanin wanda ya faɗa kenan, ba irin nawa ba, irin na Shehu Ibrahim ne. Tun da ya haji na uku baya jin zafin wuta, ko a cikin abinci ko a cikin menene. Tun da halinsa ya gaskata annabi, man hajja wahidatan faqad adda fardahu, man hajja thaniyatan faqad dayana rabbahu, wa man hajja thalithatan harrama Allahu yasadu minan nar. Duk wanda ya haji na uku Allah ya haramta jikinsa daga wuta. To ko wutar duniyar ma kenan, shi da yake ga matsayinsa baya jin zafin ta bayan haji na uku.
وكل مال النعمة تلك الصدقة.
Kai sadaka a bayyane, kai sadaka a ɓoye, ya zama ko cikin dukiya ta halal. A ɓoye din kaga kamar sata ne, to tunda sata ne ba da irin wannan sata.
تعليم فدية ثلاث الصف وكل ذاك ذكروا في الصحف.
Talimu sibiyatin, karantar da yara alqur'ani yana gafarta zunubin mai karantarwa.
وكل ذاك
A talimu sibiyatin salatu safi ko da yin sallah cikin jam'i su yana gafarta zunubin mutum. Wa kullu zaka, duk abin da lissa ba bakan nan fazzakaru fi sufi, an karanta, an kawo shi, an karanta cikin littattafai.
وهاك آفات تقسي القلب والذريات في أشد عيبا.
To kaji abubuwa masu amfani kenan na lissafa maka su, wanda za ka riƙe su su maka amfani, su ɗaga maka daraja, su raba ka da zunubi, su mai da kai mutumin kirki. To zan gaya maka abubuwan da za su mai da mutum mutumin banza kuma, Allah ya kiyaye. Fa haka afatin tuqassil qalba hubbur riyasati yashaddu aiba. Zan miƙa maka waɗansu abubuwa wanda in kana yin su zuciyarka za ta bushe. A'udhu billahi. Wailul lil qasiyati qulubuhum. Duk wanda zuciyarsa ta kekashe, to wannan ya zama dan wuta. Allah ya kiyaye. Duk abubuwan da suke faruwa na sha, sai mutum zuciyarsa ta kekashe yake iya aikata su, musamman halin da ake ciki na yanzu, ana mai da kashe musulmi kamar kashe kwarkwata. To irin wannan abu, babu abin da ya muni a duniya kamar kashe mumini. Yawancin abubuwan da aka haramta saboda kiyaye jinin mumini ma yasa aka haramta su. Abin da yasa aka haramta mace ta daga muryarta, don kada wani ya ji muryar ya ji daɗi, zai kai ni sai na gama mai muryar nan. Kuma kar ya je ganinta ya ce kai wannan mai muryar nan da na gani ni kan sai na je kusa da ita. Kar ya je kusa da ita kuma a yi wani mummunan abu. Mummunan abu in an yi shi, wato zai sa a kashe mutum ne. Domin idan mutum, auzu billahi, mai lalata ya yi lalata da mace ya ji daɗi sai ta samu ciki, to da shi da ita duk ba sa son cikin, za su yi ƙoƙari su zubar da shi cikin, wato shi kisan kai. Idan ma ya gagara a zubar da shi cikin, in an haife shi, uwar da kanta za ta je ta nemi jefar da shi a juji. Kaga bai da wani laifi sai an haife ta hanyar zina. To saboda haka aka haramta wannan duka matakalan da za su kai ga zina har su kai ga kashe ɗan adam. Kaga wannan yaro da uwarsa da ubansa da danginsa na wajen uwa da danginsa duk ba sa son sa, ba sa so a ce ɗansu ne, saboda ya fito ta hanyar zina. Saboda haka tun daga nesa kar ma ka ji muryar matar, balle ka nemi ganinta, balle in ka ganta ka nemi kusa da ita, balle in ka yi kusa da ita kai lalata ita, balle in ka yi lalata da in ta samu ciki ka nemi kashe abin da aka samu a cikin. Duk saboda kiyaye ran ɗan adam aka bi wannan dogon layi duka don a kiyaye ran ɗan adam. Saboda haka sifan kai na mumini ba mummunan abu kamar sa. Saboda haka annabin Allah wanda shi ne na uku a cikin annabawa, shine Annabi Musa, yayi kisan kai ba da gangan ba, a cikin kuskure yayi kisan kai wajen raba fada. Ka san ƙarfin Annabi Musa, yana raba fada ne da ya mari mutum sai mutum ya faɗi ya mutu. Yace a'udhu billahi, wannan aiki shi Allah na tuba kai mun gafara, Allah ya kana maka gafara. Amma har Allah ya masa gafaran ba bace ba, sai da aka yi taro za a nemi a kashe shi a rama.
Sai aka ba shawara ya gudu ya bar gari, ya gudu ya bar Misra, ya bar mahaifiyarsa, ya koma bakunta. Sai da ya shekara 10 ba wanda ya gan shi a cikin garin su, duk ya yi gudu saboda ya yi kisan kai. Inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtuluni. Har an nada shi annabi, wace to ai akwai sauran magana, ya Allah ka nada shi, ka nada ni annabi, ai daga gani na kashe ni za su yi don na musu kisan kai. Ka ji munin kisan kai, annabin Allah fa yayi kisan kai cikin kuskure, Allah ma ya ce masa ya yi masa gafara. Ya ce Allah ka gafarta mini min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu. Allah ya yi masa gafara bayan nan yi gafaran Allah. Amma duk da haka ba shi haka ba, sai da ya tafi gudun hijira shekara 10, ya je bakunta shekara 10, yana dawowa aka naɗa shi annabi, ce ai ba zaman lafiya, ko da gani na ma kashe shi za su yi. Kaji sharrin kisan kai. Saboda haka duk wanda aka yi masa narko a cikin masu laifi, ba wanda aka yi masa narko irin wanda aka yi na mai kisan kai, mai kisan musulmi. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda ya kashe musulmi da gangan, fa jazaohu, sakamakonsa jahannamu, wutan jahannama, a'udhu billahi, sakamakonsa ne wutan jahannama, khalidan fiha, kuma ya shiga ba fitowa har abada. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya raka shi da fushi, Allah ya yi fushi da shi. Wa la'anahu, ya hada masa da la'ana. Wa adda lahu azaban, ya tanada masa wata irin azaban da ba faɗi iyakanta ba ko girmanta, aziman mai girma. To duwa wanda ya laifi aka tanada masa waɗannan abubuwa sai wanda ya kashe mumini. To duk mutumin da zuciyarsa ta ƙegashe kuma zai zama kashe mumini a wurinsa ba wahala. A'udhu billahi. Wato banda tsafi, banda tsafi, ba abin da yafi kisan kai mumini, banda tsafi. Tsafi kadai yafi kisan kai mumini. Allah ya kiyaye mu. Aha.
وكآفة تقسي القلب والذريات في أشد عيبها.
Duk waɗannan abubuwa da za mu lissafa maka su wanda za su ƙeƙasa zuciya, mutum ya zama zuciya ta ƙeƙashe ta lalace, wailul lil qasiyati qulubuhum. To babban abin da yake ƙeƙasa zuciya ba kamar son girma, son shugabanci. Babban abin da yake ƙeƙasa zuciyar mutum ba kamar neman shugabanci da yin shugabanci. Domin neman shugabanci in bai sa'a ba, za ka shi da kansa in ya kaɗaita, in ya kaɗaice da kai. To abin da na sa a gaban yau ya dame ni. Wallahi in aka gaya mini abin da zan yi in samu wannan abu, komai munin abun zan yi shi. Sai wani ce a ranka ya daɗe ba. Kana musulmi ga lahira ce, to ba a tuba ne? To ba a tuba ne? Kuma sai duk abin da aka ce in yi in samu wannan, wallahi zan yi shi, komai munin sa. Su kashe mutum, su yanki waɗansu gaɓoɓi shi mutum wanda za a yi maganin samun mulki ko samun kuɗi. To duk wannan ƙeƙashewar zuciya take kaiwa mutum ya yi haka, a'udhu billahi. Sai sa Allah yake cewa wa nafsin ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah yake ya rantse da zuciyar ɗan adam, wato ran ɗan adam, da wanda ya daidaita ɗan adam ɗin, ya daidaita ran ɗan adam ɗin, ya masa ilhama guda biyu, fujuraha wa taqwaha, wato ta wajen istidraji ko ta wajen adalci na ganin daman Allah. Idan Allah baya son mutum, sai ya haɗa shi da mutane masu koya masa mugun abu, ya koye su. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Sai haɗa shi da shedanu, sai masa wahayi, suna koya masa abin da bai sani ba na muni iri iri. Shi yasa maganin da Bature ya bayar, maganin sata, bai ci ba. Musulunci ya ce in mutum ya yi sata, annabi yadda za a fitar da shi bai kuɓuta ba, yanke hannunsa. Yanke hannun nan nasa zai zama izina, wa'azi ga mutane. Ƴaƴansu za ki ƴaƴan ɓarawo, yasa in ana neman yasa da aure shi, a ƴar ɓarayin za ka aura, saboda ko kuma in ta tare gidan sun gwada ya ba da gidan, to ni dai alhamdulillah iyaye na hannaye su biyu ne gida. To ita ake nufi kenan wanda ubanta hannu ɗaya, ƴar ɓarawo.
An bata masa suna, an bata wa danginsa suna da yanke wannan hannu. To mutanensa in sun ƴaƴansa sun taru sun ce, baba ka ba mu kunya, ya kamata mu saya maka gida a wani gari kamar garin nan wanda bai san ka ba, shikenan ka je inda ba san ka ba. Da ya koma sabon garin da ya koma, da ya sauka abin da ya fara ne wajensa hannun dama saboda ya masa bara ba. Shi ya fito da hannu, ya hannu yake a yanke ko to wani bako ke da aka yi farawo. To kaga wannan maganin da Allah ya bayar ya fi ci akan maganin da Bature ya bayar, wai a ji a daure shi wata 6 a horar da shi aiki ne baya so, ko to a sa shi aiki, in ya koyi aiki ya fito to zai aikin da zai ciyar da kansa. Shi ya shiga cikin kurkukun a cikin wata 6 nan zai gamu da ɓarayi su koya masa hanyoyi iri iri wanda bai taɓa yin tunanin irin su na sata ba. Ashe ya je makarantar koyon sata ne. Saboda haka wannan maganin bai ci ba, sai je aboki mutane su koya masa sata da hanyoyinta iri iri. Hubbur riyasati ashaddu aiba. To son mulki, son duniya duk ya fi jawo wa mutum abubuwan da za su ƙeƙasa masa da zuciyarsa. Ta ya ce da kafirci da musulunci ai duk haka, ai duk dai ai bayin Allah ne, baya ganin laifin kafirci balle fa laifin fajirci. A taɓa jin wani mutum musulmi ne, ɗan siyasa babban gaske, yana cewa a shari'a musulunci ai ra'ayi ne, ra'ayi ne ne bakura, wato ra'ayi ne. Kaga ni musulmi ne amma ba na son shari'a musulunci. Wasu musulmi ne amma ba son shari'a musulunci, kuma ba ra'ayinsa ba ne. Ka san abin da ya faɗa nan? Ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi, ba bai yarda da maganar su ba. Shi ne abin da ya faɗa kenan fa. Wai shi musulmi ne, ma'anar musulmi ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi, ya yarda da zai tashi kiyama. Ha ba ban yarda da musulunci da shari'a musulunci ba, ko ban yarda duk abin da Allah ya faɗa ba, ban yarda duk abin da Annabi ya faɗa ba. Me kenan? Kafiri. Cewa shi musulmi ne ai ƙarya yake yi. Ai da ya san Allah, ya san Annabin, da ya yarda da maganar Allah da maganar Annabi. Amma neman mulki sai ya sa mutum ya mance da waɗannan duka saboda bushewar zuciya. Hubbur riyasati ashaddu aiba. Ha?
مزح وغيبة جليس.
Ha?
مزح وغيبة.
Wato mafari dai mutum ya zama yana ba'a wa mutane, yana faɗa musu maganganu a cikin ba'a wanda yake ba marasa kyau ba, to zai ja mutum bushewar zuciya, domin yawan dariya yana ke kasa zuciya. Mazhun wa ghibatun, haka kuma raɗan mutane yana busar da zuciyar mutum.
جليس السوء.
Kuma haɗa kai har ka a zauna da mutanen banza yana sa zuciyar mutum ta bushe, har ya saba da mummunan abun da ana yi a gabansa, shi baya so baya yi, amma yana zama ana tare ana tare na sai ya busar da zuciyar mutum da zama da mutanen banza.
وحن نميمة ونفس سوء. وحن نميمة ونفس.
Husun namimatun wa nafsu su'i, wato maganganun alfasha da alfasha din da annamimancin haɗa wuri da kuma aikata mummunan abun da gangan, duk da waɗannan suna sa zuciyar mutum ta ƙeƙashe, Allah kiyaye. Duk wannan fa wani malami ne fa saurayi mai shekara 21 yake faɗa mana wannan. Mai shekara 21 yake mana wannan wa'azi. Sai Ibrahim kenan.
كذا هوى النفس.
Kuma mun je yana da shekara 21. Yana da shekara 21 yana jin shi da shi Ibrahim ɗin. Eh? To don an ɗauki turare mai tsada cikin babbar kwalba an zuba cikin ƙaramar kwalba, mai rage? Wai na ƙaramar kwalba da na farko wanne ne su ƙamshi? Ha? A to ai ina sai da shi Ibrahim ne ko na da shekara 7 shi din da yayi. Shi din ne wato abin da aka ɗebo daga babbar kwalba aka zuwa ƙaramar kwalba Saboda kankantar kwalabar zai kankanta kamshinsa ne? Shi ne shi Ibrahim din da ya haddace Qur'ani yana da shekara wajen 7, ga abubuwan da yake yi yanzu na ilimin duniya iri-iri, na cikin hadisai da na cikin ilimin ma'arifa da na cikin abubuwa iri-iri gagarau, yana faɗa yana da shekara 21, wato shekara 7 sau 3. Sai Ibrahim kenan. Sai Ibrahim kenan. Aha.
فذا هوى النفس فلا تتبع.
Haka kuma kar ka yarda ka bi son zuciyarka.
وفي الدنا اذهب بلا تتبع.
Ha?
وفي الدنا اذهب بلا تتبع.
Gajuwa.
وفي الدنا اذهب بلا.
Oh, shin kuma sha'anin duniya ba hana maka kai auri mata mai kyau ba, ba hana maka kai gidaje masu kyau ba, ba hana maka kai riguna masu kyau ba, ba hana maka kai abinci mai daɗi ba, inda duk wanda abincin halal kake yin su ba hana maka ba. Kul man harrama zinata Allahi allati akhraja lil ibadi wa tayyibati min rizqi. A kar dai ka bi son zuciya ka yi sake ka shantake cikin wannan lamura. Ka aikata wannan ni'iman, ka gode wanda ya maka ni'ima.
In hulka baitin wa atazil kullal wara la tastaqib aqawilan wala mira. In hulka baitin.
Wato idan mutane sun shiga son zuciya wajen maganganu, wajen halaye, wajen aikatawa, to ka waru ka koma ɗakin ka kai ta ibadarka. Ya ayyuhal ladina amanu, ya yake faɗa a cikin suratul Ma'ida, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Mutum in dai son zuciya ya zama gama gari, to kai ƙoƙari ka kiyaye kanka. In za ka zauna kai kaɗai a ɗakin ka nema muka da ƴan uwa, ka zauna kai kaɗai ya fi maka kan kai hulɗa da mutane masu sabon Allah. Kun hadisa kun ka zama hadisi ya ce haka za ka yi, ka nisanci dukkan mutane in dai dukkan su sun shiga son zuciya, ka zama kai kaɗai a ɗakin kana ibada ya fi maka. Wa ta jil kullal wara.
La tastaqib aqawilan wala mira.
Ha?
La tastaqib aqawilan wala mira. La tastaqib.
Da kar ka zama kana jin daɗin musu da ake yi, da jayayya da ake yi, da surutayya da ake yi, duk karkasa zuciyarka ta so su, ka zama kana son su, kana son jayayya, kana son maganganun banza, kar ka zama haka. Duk za su ja maka bushewar zuciya.
وغض طرفا عن عيوب الناس والتغفلن عنهم بكل باس.
Fa tarfan an uyubin nasi. Idan kaga mutane suna yin laifuka, maimakon kana da kallon laifukan kana faɗa wa mutane abin da suka yi, to ka rufe idon ka kar ka gani ma balle ka nemi ba da labari. Wa ghudda tarfan an uyubin nasi. In kaga aibuka da mutane to ka rufe idon ka kar ka gani ma balle ka ce ka gani ka sani kana ba da labari.
والتغفلا عنهم بكل باس.
Duk abin da mutane suka yi maka na mummuna, to ka rabka da kai kaman ba da kai aka yi ba, wato ka yafe.
وصدق المال لوجه الله قبر مسلم بلا تنازع.
To kuma zai sake dawowa da abubuwa din da za su gyara zuciyar, su ɗayyaba ta, ta zama ta yi kafshi.
وصدق المال
Ka yawanta yin sadaka
لوجه الله
saboda Allah.
قبر مسلم بلا تنازع.
Ka ziyarci kabarin musulmi ba tare da iyaka ba, to sai dai in ya samu shari'a cikin ɗariƙarka.
لا تحلفن إلا إذا قيدت على المشيئة متى حلفت.
Kai ka yawan rantsuwan banza shi ma yana ke ka zuciya. Idan ka rantse to ka ɗaure da wani abu ka ce insha Allah. Ka ɗaure shi da insha Allah.
على المشيئة متى حلفت.
Ko yaushe kai rantsuwa ka ce insha Allah, ka ɗaure rantsuwarka da insha Allah. Ba zan yi kaza ba insha Allah, sai na yi kaza insha Allah, bayan ka rantse ne. To
قد انتهت نصيحة الإخوان على اقتصار مثل أهل الآن.
قد انتهت نصيحة الإخوان.
Nasihatul ikhwani, nasiha da na yi niyya zan yi wa ƴan uwa: faltumsiku dariqat Tijani dariqa ma dil fadli war ridwani ustadu sunnati wal qur'ani. To nan ta zo iyaka.
على اختصار مثل آل الآن.
Wato na takaita da littafin ne kamar yadda mutanen zamani na yanzu a taƙaice suke yi, komai nasu a taƙaice suke yin sa. Saboda cikin littafin da yana cewa shi yana cewa cikin wani littafin na nasiyar yana cewa ayyidil dina ayyidil ilma maulaya usiba bi gurbatin wa malali wansur ad-din wansur al-ilma maulaya usiba bi gurbatin wa malali qad tada'a ahlu zaman tarki ad-din wal ilmi ittiba'i al-mal.
وانصر الدين
Allah ina roƙon ka taimaki addini, ka taimaki addini, ka taimaki ilimin addini. Musiba ta kama addini, musiba ta kama ilimin addini. Wace irin musiba ta kama addini? Bi gurbatin ba da addinu ghariban. Wato abun ya zama addinin ya zama bako, in ka riƙe shi sai bai da kai bako. Addini ya zama bako. Ilimi kuma an jarrabe shi da kosawa, da kai dan ilimi dan kaɗan su masu malam malam shikenan ka nema ka daina neman ilimin kenan sai ka kosa. To ya ce na takaita shi kamar yadda mutane suke takaitawa cikin addini, kamar yadda mutane suke takaitawa cikin ilimi, shi yasa na kawo littafin nawa a taƙaice. Misal alil amin.
عام 42.
Fi ami 42.
في عام اثنين بعد 13
Ashirin mi'ina. To fi ami
42.
Wannan littafi na yi shi ne hijira tana da shekara a 300 da nawa? Da 42, 342.
سميت ذا النظم بروح الأدب.
Sammaitu zan nazma ake cewa.
سميت ذا النظم بروح الأدب.
Lima hawa min hikamin wa adabi. Sammaitu zan nazma, wannan tsarin littafin na masa suna, nace masa Ruhul Adabi, lima hawa saboda abin da ya tara min hikiman hikimomi wa adabin da adabobi. Ya gaya maka can baya cewa duk abin da ya fara da kisra rai yana son sa, duk abin da ya fara da fataha rai baya son sa. To saboda haka ya nuna maka kenan kai ladabi in kana son alheri, kar kai girman kai in kana son alheri. Yace ka duba da ilimi da lafiya da ƙoshi duk sun zama da kisra ne, wato ilmun wa sihhatun, amma المرض والفقر والمرض وجهل قد أتت حركات النبي حين رست. Cewa duk abin da rai yake so farkon kisirarsa kasa, ilimi kenan da lafiya, wato ilmin sihatun da ginan da sauransu. Abin da soma da fata girman kai kenan, a kai nesa da girman kai, kai ladabi. Wasu malamai suna ƙara cewa ka duba ka gani Allah ya maka wa'azi, kada kai girman kai. Ka ga jinya da fitowar da sai ta yi sama, kabewa da fitowar da sai ta yi ƙasa ta kwanta ta yi wa Allah ladabi, sai ta riga akwai ya'ya manya manya ƙasa ta ɗauka mata. Jinya ko ta yi sama don girman kai, ta ji can nesa sai ya'ya ƙanana ƙanana ba kamar girman ya'yan kabewa ba. Da itacen kabewa da itacen giginya wani ne fi ƙarfi? Giginya mana. To da ta girman kai ta yi saba, sai ta shi ‘ya'yanta kuma ita take ɗauke da ‘ya'yanta, ba wanda ya ɗauka mata. Amma kabewa da ta fito sai ta kwantar da kanta ta yi ladabi, sai ta yi aihuwar ‘ya'ya manya-manya aka hore ƙasa ta ɗauka mata ‘ya'yanta ko da guda nawa ne. Wannan duka ana gaya maka ladabi da girman kai kenan, da giginya da goruba da suka tashi saba suka yi.
Sai su haifi ‘ya'yansu ƙanana kuma su ɗauka da kansu, da kabewa da duma da fitowarsu, sai suka ladabi suka faɗi wa Allah, sai Allah ya ba su ‘ya'ya manya-manya ba su iya ɗauka, sai Allah ya sa ƙasa ta ɗauka wa ‘ya'yansu ko da guda nawa ne. Saboda haka ana nuna maka kai ladabi ka samu albarka, kar kai girman kai ka samu wahala.
معتذرا عند ذوي الألباب ومنشدا قولة الأنداد.
Mutazilan inda zai albab, ina ba da uzuri hamzarina wajen malamai masu hankalin ilimi. Wa munshidan qawla fatal andabi, kuma ina waƙa maganar mutum mai mutunci a cikin zaɓaɓɓu, wato shine wanda aka yi shi a nan a Senegal, wani malami wanda Faransa suka kama shi suka tsare. Shi ne ya ce yana cewa shi bakar fata ne shi, amma zan wasa bakar fata ba zai hana a ga ilimi, a ga abun mamaki game da shi ba, amma shi bakar fata ɗin ne. Me ya faɗa?
معتذرا عند ذوي الألباب ومنشدا قولة الأنداد.
Ƙaunin nasu za ka faɗa maku.
قال في هذا المجال الأمجد.
قال في هذا المجال الأمجدي في قد قال في هذا المجال الأمجد
خديم
خديم طه مالكي الأحمد، مالكي أحمد. To shine wannan shi
وليس يكتب سواد الجسم.
wato a sawadul jismi, don mutum yana bakar fata ba zai mai da shi mai marar fasaha, mara ilimi don yana da bakar fata ba. Wa laysa yuksibu sawadul jismi wala fata wa su alfahmi. To ni ma haka nace, in mutum don ni na cikin ƙasar ajamawa na zo ba ajame, ba zai hana a gani da ilimi da ladabi da abubuwa masu ban mamaki ba.
ولبني إلى 20 سنة.
Maziyatul maqbulatul mustahsana. Wannan irin littafi ina neman a yi min hanzari, sai namu ne na matasa masu shekara 21 suka yi wannan irin littafi. Shekara 21 wanda wannan littafin Ruhul Adabi.
أنت النبي جميع المؤمنين. أنت النبي جميع المؤمنين يا ربنا بجاه خير المرسلين.
Ya rabbana, ya Ubangijinmu, ina roƙonka bi ja'i khairul mursali, saboda alhurman fiyayyen annaba manzanni, ka amfanar da wannan littafi jami'al muslimina, ga dukkan musulmi, ba yan ɗariƙar Tijjaniya kaɗai ba, dukkan musulmi ka amfane su da wannan littafi. Amin amin.
أجعله خالصا لوجهك الكريم.
Ka samar da shi tsarkakakke, an yi shi saboda Allah, don Allah aka yi shi.
يا ربي يا لطيف الرحمن الرحيم.
Ya Rab, ya Rab, ya Ubangiji, ya Rahman, ya Rahim, ga wannan addu'a. Allahumma salli ala sayyidina. Shi kenan ya kare?
ولا يغرنك بكل
Wala yamurranka bi hibrin nazmi kauni fi bilad al-ajam.
غير ببلاد العجم.
Yace wannan littafi kai ƙoƙari ka haddace shi, kada ya ruɗe ka cewa yaro ne ya yi shi ba ajami a cikin ƙasan ajamawa. A'a, wallahi yastafi wannan mai sha
الله يختص بفضل من يريد.
man yurid
نعم، والله ذو الفضل العظيم والمريد.
wal murid. Kai kar ka kace wannan littafin ai na yaro ne, yaro ma ba ajami. A'a, ba haka ba ne, ka dubi abin da yake cikin littafin.
يا ربي يا ربي بجاه الهادي فعنا كل شر كل شر عادي.
Allah muna roƙonka albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ije mana dukkan shari ta kowane lokaci.
نعم، ثم علينا بكمال العرفان.
Muna roƙonka ka ba mu ma'arifa cikakkiya,
وكل مرغوب بخير الأدنان.
kuma ba kaɗai ba, duk abin da ɗan adam yake nema Allah ka ba mu irinsa fiye da shi, albarkan jikan Adanar.
واستر عيوبنا بسترك الجميل.
Allah muna roƙonka ka suturce laifukanmu.
وقهر عدونا بقهرك الجليل.
Wa qahar aduwana.
بقهرك الجليل.
Maƙiyinmu kuma ka haɗa shi da rinjayarka, ka karya mana shi, kai ne alwahidul qahharu.
الحمد لله الذي قد أولى تيسير نظمي فهو نعم المولى.
Alhamdulillah.
الحمد لله الذي قد أولى.
Alhamdulillah alladhi qad awla.
نعم، تيسير نظمي فهو نعم المولى.
Tafsira na wa ni'mal maula. Na gode wa Allah da ya sawaje mini tsara wannan littafi. Ma dalla da Allah Ubangiji, muna gode masa.
ثم الصلاة مع تسليم السلام على النبي المصطفى خير الأنام.
Tsira da aminci tabbata kan Annabi sallallahu alaihi wasallam yan talikai.
عليه والآل وصحبه الأبرار ما فاز بالعرفان كل صبار.
Da shi da alayensa da sahabbansa, Allah ya daumar da wannan tsira da aminci a kansu. Madama?
ما فاز بالعرفان كل صبار.
Matukan mutum mai yawan haƙuri ya samu ma'arifa. Allah ya ba mu ma'arifa.